ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 13 ga watan Shawwal, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1433, daidai da 31 ga watan August shekara ta 2012. Kamar yadda muke mai 'yan uwa ɗaliban wannan makaranta na Darul Hadisi Salafiya alkawarin cewa yau da izinin Allah za mu gabatar da wa'azi, domin kamar yadda muka saba fadakar da junanmu abin da ya shafi rayuwa, yadda ya kamata mu gudanar da addini da mu'amala da sauran abubuwan da ya shafi gudanar da rayuwanmu idan aka samu ɗaya daga cikin 'yan uwa Allah maɗaukin sarki ya azurta ta da samun ƙaruwan aure. To hakan ma a yau za mu yi wannan wa'azi domin yi ma kanmu nasiha da kuma 'yar uwa Khadija Hassan Abdullahi, ɗaya daga cikin ɗaliban wannan makaranta, wa'azi da nasiha da taya ta murna na samun ƙaruwan aure da ta yi da angonta mai suna Aliyu Yusuf Ishaq. Muna masa addu'a da fatan alkhairi, Allah maɗaukin sarki ya sa masa albarka, ya sa albarka a cikin rayuwansu, ya azurta su zurriya tayyiba wacce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai yi alfahari da su a ranar da zai yi alfahari da gayyan al'umman shi a gaban annabawan Allah. Muna ma iyayensu addu'a da fatan alkhairi cewa Allah maɗaukin sarki ya masu sakayya da dukkanin alkhairai wanda ya nufin saka ma bayi na ƙwarai da suka yi tarbiyyan al'umman annabi har suka kai munzilin da za su haɗa tsakaninsu domin gudanar da rayuwa irin ta aure. Aure, kamar yadda muka sani, mu'amala ce da addini yake da ta cewa 100% a kai. Akwai shahararren hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda ya ja kunnin iyaye, a lokaci ɗaya kuma ya yi umarni ga su 'ya'yan da za a zo neman aurensu. Annabi ya ce, iza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, duk sanda mutumin da kuka yadda maɗabi'un shi da kuma addinin shi ya zo neman aure, a matsayinki na uwa ya zo neman auren 'yarki, a matsayinki na 'ya budurwa ce ko bazawara aka zo neman aurenki ke da kanki, a matsayinka na dattijo uba ko waliyin abun walicinka, annabi ya ce wannan mai addini da ɗabi'a ku ba shi aure. Illa taf'alu, in kuka hau kujerar naƙi ba ku bi wannan umarni na annabi ba, annabi sai ya muku baki kuma ya yi ma al'umma ishara da matsalan da za ku jefa ta a ciki. Ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid. Ya ce fitina zai faru, fitina zai yaɗu Abubuwa na asha za su bunƙasa cikin al'umma wanda Allah kaɗai san iyakan shi. Kenan a lokacin da mutumin kirki ya nemi aurenki, kika shafa ma idonki toka, kika ce ke san baki san wannan ba, to ki fara lissafin fitinan da zai fara tunkaranki a rayuwa. Ko iyaye, to kuma ku yi tunanin wannan a karan kanku. Sannan al'umma da suke rayuwa, lallai ilalla ku tsayu wajen ku ga 'yan mata da zaurawa ana aurar da su ne ga mutanen da suka cika wannan ƙa'ida na Annabi, addini da kuma ɗabi'a na ƙwarai. Shi ya sa matashiyan wannan muhadara tamu ta yau shine miji na ƙwarai abin nema ne. Ashe duk lokacin da ya kasance mijin da zai nemi aurenki mutumin kirki ne, idan kika kalli mafhumin wancan hadithi, to ashe kenan ke ɗin nan kina cikin alkhairan duniya da lahira. Iyayenki ma za su shiga cikin alkhairin duniya da lahira. Babban abin da ke damun 'yan mata da zaurawa da iyayensu makwaɗaita a lokaci shine idan wanda ya zo neman auren suka ga ɗan abin da za a ba su na nan kurkusa babu shi, shine ba zai kashe mashi kuɗi wanda za a ci a sha a ce an yi biki ba, to sai su fara ƙyamatan ba irin wannan mutum aure. Ai ba wai abin da za a yi wajen biki shine aure ba, menene zai biyo bayan bikin? Mai yiwuwa abubuwan da zai yi na alfaharin da ku kuke son a yada a gari cewa an yi aure na alfahari iri kaza, iyakan abin kenan, kuma ya ciwo bashi ne ya zo ya kashe maku, ko kuma jalin shi ne ya tattara gaba ɗaya zo ya ɓatar a nan. To kuma rayuwar auren da za ta biyo baya, Allah ya kiyaye, dama Annabi ya ce fitina da fasadi zai faru mai girma. Amma wanda zai zo da true color ɗin shi, ya bayyanar da hakikanin yadda al'amari yake, mai addini ne, mai ɗabi'a, ba zai ƙarya ba, ba zai yaudara ba, ba zai ha'inci ba. Wanda wannan ƙin yaudara da ƙarya da ha'inci ke nuni akan cewa in ma kun ba shi 'yar ba zai ci amananta ba. To ko kuma ba irin wannan ne kuke so ba. To shi sa ku ji tsoron Allah. A cikin Alkur'ani Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim." Allah maɗaukin sarki ya ce ku auras da 'yan mata da zaurawa da bayi daga cikinku mutanen kirki. Kenan kai ma ango ka ji, da kai bazawari kai ma ka ji, wacce ka nema za ka aura tsakaninka da Allah mutuniyar kirki ce? Idan ba mutuniyar kirki ba ce, ba mai addini ba ce da ɗabi'a ta ƙwarai, kai ma ka shiga gaɗi, kai ma ka shiga uku, ka ɗana ma rayuwanka tarkon da in ka faɗa ciki to ba mai fidda kai sai Allah. To kuma shi Allahn da zai fidda kai, to ka tsokana annabin shi, domin ya faɗi maka irin macen da za ka aura ita ce mai addini kuma haɗe da ɗabi'a na ƙwarai. To yanzu in muka ce yanzu ina son zan yi aure, kika ce to ni ma ina son zan yi aure, to shi wannan miji na ƙwarai da ya zama abin nema, to yanzu yaya za a yi a nemo shi? To shine matakin farko, ki ji tsoron Allah. Domin Allah maɗaukin sarki yana cewa: "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan." Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah maɗaukin sarki ya saman mashi mafita. Sannan wa yarzuquhu min haisu la yahtasib, zai zo mai da arziki ta inda bai sa tsammani ba. Idan tsoron Allah, Allah maɗaukin sarki ya gamsu cewa ke ɗin nan tashi ce, to duk inda miji na ƙwarai ya tafi, komin nisan shi, Allah maɗaukin sarki zai zo maki da shi. To idan ya zo, ƙa'ida a shari'a za a duba kafa'a.
Idan ya kasance akwai daidaito tsakanin ke da shi, to sai a je duniyan bincike, a bincike ɗabi'un shi, tare da cewa a yanayin shi da aka gani an gan shi yana da ɗabi'u na ƙwarai. To amma sai an je an yi bincike ta fannoni da yawa, kamar yadda ke ma za a bi a yi maki bincike ta fannoni masu yawa. Dole ne sai an bincike yadda kike gudanar da mu'amala tsakaninki da mahaifiyarki. In gidanku mahaifinki na da wasu matan, ya kike mu'amalantan kishiyoyin mahaifiyarki? Dole ne a tabbatar da cewa ke ɗin nan mutuniyar kirki ce wacce kike gudanar da mu'amala ta ƙwarai, kike da mutunci da kuma girmama iyayenki. Domin duk mutumin da ya auro wata mace a matsayin matan shi kuma shi mutumin nan mahaifinki ne, to wannan mace darajanta darajan mahaifiyarki. Idan ya zama kin zo kina tsiwa, kina cin mutuncinta, kina zaginta da sunan kina taya mahaifiyarki kishi, to duk namijin da ya karambanin aurenki, to matsalan da za ki je ki haifan mai a gida shine za ki riƙa cin mutuncin matan mahaifin shi. In kuma kika tarar da wasu mata a gidan waɗanda suke matan ƙanne ko yayyin shi ne, to haka za ki ta kunna musu fitintunu iri-iri. Za a bincike ki in gidanku gidan haya ne, ya kike zaune da waɗannan 'yan hayan? Dole a maki bincike ya kike mu'amalantan yaran da ke kawo talla gida. Shin kina tsawa da zagi da cin mutunci da wartakansu? Ya kike mu'amalantan almajiran da ke zuwa gidanku bara? Ya kike mu'amalantan maƙota da kike shiga siyo wani abu ko kai wani abu ko zuwa ko menene a gidajen maƙota? Idan an aike ki siyo kaya a wani kanti ko za ki kasuwa ko kina, ya kike gudanar da mu'amalanki a tsakankanin layukan unguwa, tsakaninki da ƙawayenki, tsakaninki da mazan gari? Ya kike gudanar da mu'amala idan kika je makarantar boko? A bincike ki a hanyar zuwa da kuma hanyar komowa. Haka ya kike mu'amalantan waɗanda ke kawo kayan saidawa a can makarantar? Me mu'amalanki a makarantar islamiyya? Ya kike mu'amalantan malaman? 'Yan ajinku ya kike mu'amalantan su? Su wane ne ƙawayenki a makarantar boko da makarantar islamiyya da duk inda kike zuwa? Wannan sai an maki bincike 100% a kai, domin za a ɗauke ki daga wani sansani ne zuwa ga wani sansani. Irin wannan ɗabi'an da kika ɗabi'anta da shi a nan, to wannan ɗabi'an shi za ki je da shi can. Idan miji bai da tunani da hankali da hangen nesa, kawai shi dai so yake aure, to ko zai ɗau kara da kiyashi. Mun gano wannan da kyau ko? Dole ne sai an yi bincike keke da keke. Ba zuwa za a tambayi malamin islamiyya cewa me za ka ce game da wance ba, bai da cewa a kanta. Duk maganan da ya faɗi sunan shi ƙarya, in dai ba kaifin haddanta zai faɗi ba. Wancan mutum ne kirki ne, ina ya sani? A yini da dare tana da awa 24. Awa 2 take a islamiyya tare da shi. Awa 22 da suka yi saura, a ina take yin su? A gida ne. To sai an bi waɗannan wajeje, a nan ne take rarraba awoyin, an bincike take mu'amalanta a irin wannan wajejen nata. Domin malamin islamiyya in ta zo ajin islamiyya zai ganta da hijabi da niƙabi da safa cikin mutunci, ta zauna ta kammale, zai iya ba da shaida 100% a abin da ya gani. Amma abin da ya biyo baya zai iya ba da shaida ne? Wata 'yar za a yi ƙaranta ta raina mahaifiyarta. To ko in ta raina mahaifiyarta, ka shaida za ta raina mahaifiyarka. Akwai wacce ba ta jin maganan mahaifinta, to ka tabbatar kai ma naka mahaifin ba za ta ji nashi ba. Akwai wacce ke zaluntan ƙanninta, to ka shirya za ta zalunci naka. Akwai wacce ta raina yayyinta, to naka ma ba su tsira ba. Akwai wanda take zaluntan yaran gari, to yaran da ba ita ta haifa ba, waɗannan su suka fi cancanta ta zalunce su domin wutan kishi da ke cikin ranta. Dole ne sai an yi bincike akan abubuwa masu ɗimbin yawa. In mace ce mai yawan cin bashin mutane, tana runtu, tana cewa bata ci ba, a zo a yi ta rigima da ita, to.
To lalle ka shirya, za ta riƙa tada maka da tashin tashina a cikin gidanka. Dole ne sai an yi bincike a kanki, bincike 100%. Duk auren da aka yi shi ba irin wannan bincike ba, akwai matsala. To haka ke ma baiwar Allah, ba kawai ustazu zai naɗo rawani ne ya saki gemu, ya ɗage wando da asuwaki, masha Allah, ya iya ƙira'a, duk inda ake wa'azi suke haɗa spika, su ne masu manyan kabarbari masu nauyi, ya zo kawai ce yana son ki ba, sai ke ma kin bi kin mashi waɗancan bincike gaba ɗaya. Ba kawai za a tambayi liman, ala gafarta malam, me za ka ce game da wani? Sai ce nan muke sallah da shi. Shi ke nan liman ya faɗi abin da yake gani, ɗabi'an shi da halayen shi ya ne ne. Ba kwa bincike akan wannan. Kawai abin da kuke cewa ku dai kun ƙosa, kun ƙosa, kun ƙosa ku yi. Mun ƙosa mu rabu da 'yarmu ta je gidan miji. A wani irin miji? Miji suna ya tara. Bayan Allah na ƙwarai, a bebanan kimantawa a cikin zuciyan duk mai ƙaunan Allah, kullum tunaninsu shine Allah ya azarta su su samu miji na ƙwarai. Gaskiya ne, miji na ƙwarai abin nema ne. Bari mu ɗauko rayuwan fiyayyen halitta, salawatullahi wa salamuhu alai, wanda kun san shine Allah maɗaukin sarki ya ce mu aje a matsayin madubinmu, ya zame mana fitilla wanda zai haska mana hanyar da za mu bi. Ya ce, laƙar kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lallai ilalla abun koyi kyakkyawa, in dai shi muke fatan mu koya, to mu kalli rayuwar manzon Allah mu kwaikwaya daga wannan. Sai Allah maɗaukin sarki ya raba al'umma, ya ba su shawara, ya ce ba wanda zai koyi rayuwar shi daga annabi sai faliman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ga wanda yake fatan ya haɗu da Allah salin alin kuma kiyama ta mai sauƙi. Kun gano wannan da kyau ko? Shine kaɗai zai kwaikwayi rayuwa da ɗabi'a irin na annabi. Jama'ar musulmi, ku waiwaya farkon tarihin annabi tun kafin ya zama manzon Allah. Mutanen garin Makka ne da kansu suka sa mai suna Al'amin, saboda aminci. Mutumin kirki ne wajen abin da ya shafi dukiyan al'umma. Ba dangin iya, ba dangin baba, ba kowa. Amma mutum in yana da 'yan kuɗin shi zai ba da amana. Duk garin Makka ga iyayen shi, ga 'yan uwan iyayen shi, ga 'yan uwan haihuwan shi, ga kowa, ba zai ba kowa ba sai ya kai gidan annabi zai danka mashi. Saboda ya san sanda yake buƙatan dukiyan shi ba gara ba zago za ya same ta. Saboda aminci na annabi, lokacin da zai tafi hijira, kafiran nan suke neman shi ido rufe su hallaka shi. Amma sai da ya zayyana ma Sayyidina Ali cewa duk wanda ya zo ya yi kuwan cewa yana bina, to ga kuɗin shi, ga sunan shi, ga komi a bashi. Ya saɓe, ya kama hanya, ya tafi ya ba su waje. In wanne sai ce, iye, ni kuke neman ku hallaka, kuma ga kuɗin ku a hannuna, wallahi da shi zan yi guziri. Sai ya ba kan shi fatawa ya je ya ci haram, kuma haram ɗin nan ta biye shi na dindindin. To kenan sai ki kwaikwayi wannan ɗabi'a na annabi. Shin mijin da zai aure ki yana da ɗabi'an amana? In yana da ɗabi'an amana dangane da abin da ya shafi dukiyan al'umma, to kina da aminci ba zai kinkimo haramun ya zo maki da shi gida ba. Domin annabi yana cewa kullu lahamin nabata min haramin fannaru aula bihi. Duk tsokan da ta ginu da dukiya na haram, to ba inda ya cancanci wannan tsoka ta zauna in ba wuta ba. Annabi ya ba da labarin wani bawan Allah matafiyi wanda ya yo tafiya daga waje mai nisa. Jama'ar annabi, tafiya ɗaya ne daga cikin wajeji da yanayi na matafiyi, in yi addu'a a wannan waje da wannan yanayi, kai tsaye za a karɓa mashi. To shi wannan matafiyin ya cika ƙa'idan karɓan addu'a ɗaya, sannan kuma ga cikin buƙata. Ana son mutum lokacin da yake matsanancin buƙata, to ya ɗaga hannu ya roƙi Allah a wannan yanayin da yake cikin damuwa. Ƙa'ida ne da sharaɗi na ansan addu'a. Sannan yana daga cikin ladabin ansan addu'a shine ɗaga hannu. Kuma in za a yi addu'an nan, a tabbatar an gabatar da yabo da kirari ga Allah madaukin sarki da tsarkake shi, kuma ya yi. Annabi ya ce ya taho cikin tafiya, gashi cikin buƙata, gashi ya ɗaga hannu kuma yana Allah, Allah, Allah. Amma annabi ya ce mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbathuhu haramun wa guzziya bil harami. Sai ce fa anna yustajaba lahu. Abincin shi, abin shan shi, suturan shi, an ci da shi da haram, guzurin da ke tattar da shi ma haramun ne. Ta yaya za a karɓi mashi addu'an shi? Ta yaya manufan shi manufa za ta zama mai kyau ce? Yar uwa, ki duba ki gani, mijin da zaki aura sana'an da yake yana cuɗa ta da haram? Ma'aikaci ne wanda yake dumbuzan kuɗin al'umma, ya zo miki da shi ya ɗinka miki shadda, ya ɗinka miki atamfa, ya zo miki da lace, a zo miki da kayan shafe-shafe da nau'o'in abinci iri-iri. To kina cikin haɗari. Manufanki ba za ta taɓa biya ba. Ɗan abin da zai samu ya kawo miki na halaliyan shi, ki ansa ki haƙura da wannan. Matan magabata na ƙwarai, idan mazajensu za su fita biɗa, zaunar da su suke, suna roƙonsu, suna lallashinsu, su ce ku je, muna muku fatan alkhairi, Allah ya buɗa muku, abin da kuka samo komin ƙarancin shi ku zo da shi, za mu ansa, za mu gode. In bai samu ba ku dawo, za mu iya haƙuri da yunwa, amma in kuka samu haramun ba mu yafe ku zo mana da shi gidan nan ba, domin ba za mu iya yin haƙuri da azabar Allah ba. Jama'ar annabi, kuna fahimtar wannan? To ɗabi'ar annabi da Allah ya ce mu kwaikwaya daga wajen shi, ɗaya daga cikin ga akwai amana. To bayan da za a yi mutum ya zama mai amana sai ya zama mai gaskiya. Bayan da za a yi mutum ya zama mai amana kuma ya zama mai gaskiya sai ya zama mai kiyaye alkawari. Ana rasa ɗaya to za a waɗannan ukun za su rushe. Shine sai mutum ya zama maƙaryaci, mai saba alkawari ko maciyin amana. To wannan bai halatta aure shi ba, ba don komai ba saboda ya siffantu da wasu siffofi na nifaƙa. Idan mutum ya zama tsakanin shi da mahalicin shi akwai nifaƙa, to ki tabbatar ke ma ba za ki taɓa samun aminci ba sai ya ha'ince ki. Shi yasa dole ne sai an ɗabi'antu da wannan ɗabi'a na annabi. Kenan miji na gari, miji na ƙwarai, wanda zai zama abin nema ga kowace mace, to dolen shi ne sai ya zama mai amana. Zama mai amana maganganu ne da yawa curarru a nan. Amana, gaskiya, riƙon alkawari. Domin ke ɗin nan da aka ɗauka aka bashi, to amana ce a hannun shi. Dole sai ya riƙe ki da gaskiya, sannan kuma sai ya kiyaye alkawarin Allah da aka aza a kan shi. Annabi yana dab da zai rasu, maganan da ya faɗi na ƙarshe shine wastausu bin nisa'i khaira, ku yi zamantakewa haɗe da kyautata wa mata. Duk mutumin da bai cika waɗannan ɗabi'u ba, ba zai iya kyautata maki ba. Ku daina gaugawa da zakwaɗin cewa ƙawa ta yi aure ni ma sai na yi. Wa za ki aura? Waɗannan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su ne Sayyida Khadija al-Kubra ta yi kwaɗayi har ta samu ɗaya daga cikin ma'aikatanta cewa a kira mata annabi. Ta ɗibi dukiya mai yawa ta bashi cewa ya je ya riƙa yin sana'a da wannan dukiya, abin da suka samu su riƙa rabawa. Sanda dukiyar Khadija suka je hannun annabi, sannan ne ta fahimci mutum mai amana, mai gaskiya, mai riƙon alkawari. Abin ya ƙayatar da ita ba ɗan ƙarami ba. A lokacin ne ta zauna ta tattauna da ƙawarta mai suna Nafisa cewa lokaci ya kamata in yi aure, don Khadija mace ce attajira. Ta ce kuma ni ba wanda nake sha'awan ya zan mijina sai Muhammad.
Amma na rasa yadda zan tunkare shi. Ta ce ɗabi'un shi gaba ɗaya sun man. A daidai wannan lokaci manzon Allah fa bai zama Rasulullahi ba. Nafisa ta ce a bar aiki a hannunta. Irin abin da ke cutar da ku a yau shine mutumin kirki ba shine zaɓin ku ba. Sai mutumin kirki ya taso a unguwa, kuna kallo har wata ta sa fatsanta ta ɗauke shi. Ana nan ana ta rara gefe, ana rara gefe, ana rara gefe, ki kasa cafkewa. Sai ki ce ni kamar ni, wai in tura in ce a yo man farautan wani, Allah ya kiyaye. Ba ki kai darajar Khadija ba, ba ki kai dukiyan Khadija ba. A yau in kina son a musalta, a kwatanta, a kimanta dukiyan Khadija, sai a ce kamar Dangote. Shi ne dai wanda talaka zai iya kallo a matsayin mai kuɗi, saboda hajan saidawan shi ya shiga kowane gari, kowace unguwa, kowane gida ana cin abincin da Dangote ke kawowa. To Khadija ta kai haka. Sannan Khadija Baƙuraishiya ce, sannan 'yar dangi ce. Bari ku ji, lokacin da Nafisa ta je ta zauna gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ta ce mashi, ya Muhammad, me zai hana gashi ka taso matashi, ka kai ma munzalin ƙarfinka, sannan ga sana'a kana yi, ba abin da ya maka saura irin ka yi aure. Sai ce, kash, to ni ina ni ina aure yanzu? Shi maraya ne Rasulullah. Sai ta ce, a'a, shin bana gayyace ka in sada ka zuwa ga mace kyakkyawa, mace 'yar dangi, mace mutunci, mai ɗaukaka, mace mai arziki ba? Sai annabi ya ce da ita, kai, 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 ina ne ko wannan waje haka? Sai ta ce, in na kai ka, shin za ka ansa? Ya ce, me zai hana? In kun lura a nan wajen, Nafisa mutuniyar kirki ce mai amana. In wata ce ta je ta samu wannan daman, kanta za ta shigar. Ƙila ba mamaki tana hanyar shigarwa sai kuma shi ya ga ba ta mai ba. Shikenan, kun ga ta ɓata biyu, ɗaya ba ta gyaru ba. Sakamakon tafiya da ta yi tana dakon gaskiya amma ta ƙare da cin amana, sai Allah maɗaukin sarki ya ɓarar da hajar. Da ta wannan magana, annabi yana jiran ya ji, sai ta ce, ba wata nake magana kanta ba, Khadija ce. Ya ce, wai, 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 ina ni ina Khadija? Sai ta ce, kai dai in kana so, bar al'amari a hannuna. Kun ga in ke ce kika ji, au, ai ce man ta yi dama in zo in ce, ka san ita wata shirme ce, wai yanzu wai ta yaɗa a gari ma wai kai take so. To, in gana ganin dai za ta yi maka, to shikenan, ba dai wani abu, ga dai 'yan mata dai a gari, ka tsaya mu bazawara, to ke maciyar amana ce. Khadija ba ta yi haka ba, bai Nafisa ba ta yi haka ba. Sai ta ce, ka bar man al'amarin a hannuna, haka ta ce mashi. Kun ga a nan ta gano annaba yana ciki. Can kuma ta gano dama an gaya mata ita Khadija tuni tana ciki. Daga ƙarshe sai aka je aka daidaita al'amari har aure ya wakana. Saboda da aka ɗauki al'amarin Khadija aka kai gidan su annabi, ba wanda bai yaba ba. Don an san mace ce 'yar mutunci, don 'yar Maka ne, shi ma ɗan Maka ne. Kowa ya san kowa. Aka zo aka yi aure. Khadija ta girmama, ta martaba, ta kalli daraja irin na annabi, ta bashi matsayi tun kafin annabta. A zamanin annabta kuma ta bashi goyon baya da gudunmawa, ɗoriya da duk wani goyon baya da gudunmawan da wani ya taɓa bashi. Khadija ta ji daɗin zamantakewa da annabi. Har ya kai ga mala'ika Jibril yana zuwa yana cewa Allah ya ce a karanta ma Khadija sallama, saboda ta kula da annabin shi.
Me yasa Khadija ta iya kulawa da Annabi? Saboda ita da kanta kafin auren ta nemi miji nagari, domin ta bincika duk cikin manyan attajirai da manyan sarakuna da 'ya'yan manyan mutane da ke zuwa neman aurenta da ke garin Makka, to babu wannan maraya, ba wanda ya kai shi, ba wanda ya cin mai, ballantana ya ɗaran mashi. Kuma kakkumanta aiki yake a ƙarƙashinta. Mun gano wannan da kyau? Shi yasa ba laifi ba ne idan wani ya zamanto yaron aikin gidanku ne, shi ke muku sharan gida da wanke-wanke da gadi, kuma shi ne ma a matsayin mai gadin gidanku. Idan ya zama mai addini ne da ɗabi'a, ake cewa Allah ya kiyaye, ni ne fa boss ɗin shi, a ce wai ni ne zai ce zai aura in ba raini ba. Ai ba ki kai Khadija ba. Mun gano wannan da kyau ko? Da ta haƙura da duk wani yanayi da take ciki, yau ita ce farkon matar Annabi da za ta fara shiga aljanna. Sanda Annabi Allah madaukin sarki ya sa ya rabon aljanna, a daidai wannan lokaci Fatimatu Zahara ta zo ta ce ita mahaifiyanta, to yaya fa? Ta ji ana kyautan aljanna wacce aka fara addinin da ita, ita kuma an ji shiru. Aikan ki ce haka. Annabi ya ce Allah ya ce a mata bishara da wani ƙanƙararren gida aljanna na zinari da azurfa wanda babu hayaniya a cikin shi. Wannan shine riban da mace ke samu duk lokacin da mutumin kirki ya zan shine mijinta. Kun fahimci wannan da kyau ko? A sanda Khadija Allah madaukin sarki ya mata rasuwa, kasancewan shi ma Annabi ya auri mutuniyar kirki irin shi, sai da ya ɗauki wasu lokaci ya kasa yin aure. So da in aka ce mamacin aure ne, sai ce ina ga a cimma Khadija. Haka ake son ki zama bayan rasuwanki ko wani lalura da tsautsayi ya sa mijinki ya rabu da ke, a waye gari miji yana alhini na rabuwa da ke. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Amma ba ki kwanta ki rasu ce ka Allah ya taimake ni. To idan kika ɗabi'antu da wannan ɗabi'a, ina ganin kin shiga uku, kin lalace a lahira. Mun gane wannan da kyau ko? A daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana kwance na bacci, sai ya mafarki an zo mai da wani ɗaki ko wani bukka haka wanda an ƙayata shi da tufafin alharini. Sai mala'ika Jibril ya ce mashi, buɗe ka gani, wacce ka gani a ciki to matarka ce. Yana ɗagawa, ba wacce yake gani sai Sayyida Aisha. A lokacin Aisha ya shekara 6 ce, ya ce ga Siddiqul Akbar, aminin manzon Allah, khalifa wanda bayan rasuwan Annabi shi ya riƙe amanan da Allah ya ba Annabi na isar da saƙo zuwa ga al'umma. Ya shi ce. Annabi in garin Allah ya waye sai ce, to in wannan saƙo daga Allah ne, Allah zai zartar da shi. Har sai da ya kai ido biyu sai da aka yi mai wannan zance. A lokacin ya tashi takanas sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar a matsayin Abubakar abokin shi ne. Iz ya ƙole li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, aminin shi ne. Ya ce ka auren man da yakka. Sai ce haba, yakka ce? Ya ce a'a, maganar yakka yata da a nan bai taso ba, ka auren man da ita. Ba je ko ina ba, nan take ce na baka. Kaga idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu, ya zo ko bai zo ba? Kuma kafin mu ƙetare nan, wanda zai zo ya nemi auren yarki ko ya nemi aurenki, ki tabbatar da kin yi bincike hatta ga gidansu. Iyayen shi wasu irin iyaye ne, ba wai shi kaɗai za a bincike ba. Idan ya zama Irin da aka dasa a ƙasan da aka dasa wannan irin, ƙasa ce muguwa, to Allah ya kiyaye irin yabanyan da za ta fitar. Shi yasa ki neman ma 'ya'yanki kakanni na ƙwarai, ɗan ke je nemo kakanni na ƙwarai. Shi yasa muddin za a aure, a je a nemo iyayen dattawa, a je a nemo 'ya'yan dattawa. Kun gane wannan da kyau ku? Wanda su ne za a yi surukuta da su cikin aminci. Annabi bai tsaya nan ba. A lokacin da ya auri Sayyida Khadija, ai Sayyida Aisha, haka ta zauna a gidan iyayenta har na tsawon shekara 9, ai shekara 3, ta cika shekara 9. Abin mamaki ya tabbata, kuma a wani lokaci a ce abin haushi. Yanzu wasu ku a nan da matsala zai taso, sai a ce to a ɗaura auren, nan da wata 3 sai a tada, sai ce kamar wata bazawara. Ke kin kai Aisha daraja ne? An ɗaura aurenta sai ta shekara 3 ma sannan ta tare. Kuma waye auren? Manzon Allah ne ba. Iyayenki sun kai darajar manzon Allah ne? Mijinki ya kai darajar manzon Allah ne? Ke kin kai darajar Aisha ne? Wanda kafin ma aure ta sai da mala'ika Jibril ya gaya ma annabi cewa matakka ce duniya da lahira. Kenan tun kafin a aure Aisha, Allah ya sanar da annabi cewa Aisha 'yar aljanna ce. Ku daina irin wannan abubuwan da kuke, yanayi ne ke sa a yi abu. In yanayi ya hukunta a yi wani abu ko, to ku haƙura da yanayin. Ina fatan kuna fahimtar wannan da kyau. Lokacin da aka auri Sayyida Aisha, ya rage ma annabi kusan shekara 2 ya hijira. Bayan ya hijira, Aisha sun yi hijira, an je an tare a Madina. Take cewa tana zaune tana wasa a ɓangaren inda suke wasa a cikin gida, sai ga wasu dattawan mata guda biyu sun zo sun riƙo ta, sun kamo mata hannu, suka zo suka gyara ta, suka yi mata 19 na arziki na kwalliya. Aka yi mata alawa ne ko? Aka yi mata dilika ne ko? Aka yi mata ƙunshi ne ko? Aka yi mata gyaran kai ne ko? Aka gyara ta fes irin dai yadda kuke cewa kuna ma'amare yanzu. Aka fesa ma Aisha kwalliya na mutunci. Ta ce ita bata san da za a ba. Yarinya ya shekara 6 an ɗaura mata aure, ta bata san me ake yi. Yan shekara 9 tana wasanta da yan bebinta, an taho da ita gidan miji, ta bata san inda za a ba. Haka aka zo aka zaune da ta gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina dama a ce ke ce, ina ba ke ba ce, Aisha ce. Abin da zai haɗa ku waje ɗaya da Aisha shine ki aiki irin na Aisha, ki ƙaunaci mai ɗaki, ki ƙaunaci mijin Aisha, kuma ki ƙaunaci Aishar. Ki tawassuli da ƙaunan annabi, sai Allah madaukin sarki ya ji ƙanki. Annabi ya ɗauki madara, iyakan abin da ya mallaka kenan. Irin abin da kuke cewa yau ustazai ba su da komi sai kaza, abin da ya mallaka kenan. Ya sha, ya miƙa ma Aisha. To ƙaramar yarinya da kunya. Mun gano wannan da kyau? In ke ne sai ki ce to ya hankali kaka shanye duka. To ita ba haka ta yi ba. Sai da waɗannan dattawa suka yi mata tsawa, ke kya bar ƙoƙo a hannun annabi ansa? Shi ne ta ansa, sai ta sha, sai ta miƙa mu. Sai suka ce a miƙa ma manzan Allah ne. Ita Aisha ta sha siɗin annabi. Kenan iyayenta in sun tashi sha za su sha siɗin wa? Aisha. Sai suka ce a'a ke, ai mu ne iyayenki, miƙa ma mai gidanki. Shi ne aka miƙa manzan Allah, ya ƙara ansa, ya ƙara ɗaɗɗaka, ya sha. Shi ne sai miƙa musu. Wai sai suka ce kuma sun ƙoshi. Annabi ce kakku haɗa yunwa da ƙarya. Suka ansa, suka shanye, suka tanɗe abin gaba ɗaya, ce ba gashi ba. Aka ɗan nasiya irin na dattawa, suka taya suka kama gabansu. Manzon Allah ya zauna da mai ɗakin shi Sayyida Aisha, zama na kimantawa, zama na daraja.
Abdullahi dan Amr dan As, Allah madaukin sarki ya ƙara mashi yarda, a hadisin da al Bukhari ya ruwaito. Wata rana an je wani yaƙi mai suna Ghazwatu Zati Salasil. Ghazwatu Zati Salasil. Da aka je an zauna, sai ya zo ya samu Annabi ya ce, "Ayyun nasu ahabbu ilaik? Cikin mutane kaf wa ka fi so ya manzan Allah?" Ƙala, sai Annabi ya ce, "Aisha, Aisha na fi so." Qultu minar rijal, na ce to cikin maza fa? Wannan mun ji ɓangaren mata ka fi son Aisha. Sai manzon Allah ya ce, "Abuha, mahaifinta." Baiwar Allah, in ke mutuniyar kirki ce mai ɗabi'a na ƙware, ƙoƙari za ki yi ki gina darajar iyayenki a zukatan mijinki, a zuciyar mijinki da sauran zukatan dangin shi. In ba haka ba, kika je kika zubar da mutunci naki da na iyayenki, sai a waye gari ba wanda ke kimanta gidanku. Yau ke ne fitina kaza, gobe yaji, gata kaza, kullum ke kenan kina zuwa da abubuwan da za a yi Allah wadare da ke, har wannan Allah wadaren ya kai zuwa ga iyayenki. Ku dai kalli ƙarar Annabi ya ce Aisha, aka ce sai wa? Ce sai babanta. Shi sa ku ji tsoron Allah, ku inganta ɗabi'a, ku inganta addini, ku rikide ku zo mutanen kirki. Allah ya sa mu dace. Malamai suke cewa annadiru ila halin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk mutumin da ya kasa ya tsare ya sa ido dangane da halin Annabi fi baitihi, irin yadda ya gudanar da rayuwa a gidan shi, wa ma'a zaujatihi, da yadda ya mu'amalance su waɗannan mata nashi, ya ta'allam, lallai zai koyi kuma zai samu ilimi sosai na rahmatul Islam, irin jin kai na musulunci, wa bisatatihi, da kuma irin yadda musulunci yake da yalwa da sake wa mutane al'amura, wa akhlaqihil husna, da kuma irin ɗabi'u na ƙwarai wanda musulunci ya yi ƙoƙarin ɗabi'antar da mutane. In har ke kalli yadda Annabi ya gudanar da rayuwa, to za ki sha mamakin Allah akan wannan. Miji na ƙwarai shine wanda zai haƙura da wasu ɗabi'u naki wanda kike da shi a matsayinki na mace. Zai iya haƙuri da ke a matsayinki na mai gajeren tunani. Zai iya baki uzuri a lokacin da kuskure ko ganganci ya same ki. Zai iya kau da kai akan duk abin da za ki iya mai na wauta wanda ba zai iya haƙuri a kan shi ba, amma in ya zama mutumin kirki ne wanda yake da ɗabi'a da addini, to zai iya kau da kai akan wannan abubuwa gaba ɗaya. Shi yasa Abi Salama ɗan Abi Abdurrahman ya samu wani hadisi daga Sayyida Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta ce kadima Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min gazwati Tabuk aw Khaybar. Annabi ne ya dawo daga yaƙin Tabuka, ko kuma mai ruwaya ya shakkan cewa ko yaƙin Khaibara ne. Wa fi sahawatiha siturun. To a ɗakin Aisha to akwai wani labule, wanda labulen nan a bayan shi ta tara wasu kayan da bari ita da kanta ta gaya mana ya suke. Fahabbat rihun, Annabi yana shigowa gida, daidai shigowan shi daidai iska ta taso, sai iska ta kada, sai labule ya ɗaga. Fa kashafat nahiyatu sitiri an banatin li Aisha. To sai wannan ɓangare na wannan labule da ya ɗaga kawai shi kenan sai ga 'yan 'ya'yan Aisha sun bayyana. Kakkumanta haihuwa da mace ke ɗaukan ciki ta haihu, Sayyida Aisha ba ta taɓa haihuwa ba, amma kuma sai ga 'ya'yanta, wanda waɗannan 'ya'ya la'ibun, 'ya'yan wasa ne. Sau da yarinya 'yar shekara 9. Faƙala, da yake Annabi mai ɗabi'a ne na ƙwarai, Wanda yake da saiti, mutumin kirki, wanda ya iya karantar ɗabi'un mutane, yake aje su a bisa matsayin da Allah madaukin sarki ya aje su, to bar ku je inda ya mu'amalance ta. Idan mijinki ya zama shashasha ne, sai ce ke me naki na tara mana shara a gidan nan, a waje da su. Ai tun da ya san cewa ya ɗara maki shekaru, to ya kamata ya tunanin cewa ya ɗara maki hankali. Duk namijin da yake sai ya zauna lafiya a gidan shi, ya daina kallon tulun tsokan da matan shi ta zo da shi, yarinya ce. Kuma annabi ya ce fa inna hunna khuliqna min dila'in, duk tsufanta sai ta caɓa maka wani abin takaicin da sai ka ce kai co. Annabi ne je masallacin juma'a, ya isa dandalin mata fa ya nasiha, yake cewa mata ku yi sadaka, a don komi ba sai don mafi yawancin 'yan wuta an nuna min an ga mata ne. Wata ta miƙe ta ce don me a garin ƙaƙa, me ya faru? Annabi ya ce ko nan kuna kafirce ma irin alkhairan da maza ke muku. Annabi ya ce lau ahsanta ila ihdahunna dahar, da miji zai kwashe rayuwan shi gaba ɗaya na kyautata ma ɗaya daga cikinku, sai ran nan kwatsam ya yi wani abin da bata gamsu ba, sai ta ce ma ra'aitu minka khairun qat, yau ni tun da nake ma ka taɓa man wani alheri ne? Me in taɓa gani a wajen ka in ba cutarwa ba? Yar guntuwan atamfan da ka zo sai in maida ma da in kayanka. Kun gano wannan da kyau ko? Ba shigantakan da ba za ta yi ba. Annabi ce wannan yana daga ciki. Duk tsufan mace, duk girmanta, duk hayayyafan da ta yi, in ita ta haifi masallacin nan fa, wata rana sai dai Allah ya kiyaye. To miji ya riga ƙoƙarin sauko da kiman shi yana zama level ɗaya da ita, sai ya zauna lafiya. Bari ku ga annabi ya jingina annabtan. Dattijo ɗan shekara 50 da wani abu ya jingine shekarun. Duk wani gwagwarmaya da faɗi tashi da manyan mutane, manyan attajirai, manyan sarakuna da yake a waje, ya jingine, ya sauko da matsayin shi daidai da yarinya 'yar shekara 10. Da ya ƙyallar ido ya hango kayan wasa, faƙala sai ya ce ma haza ya Aisha? Me wannan kuma Aisha? Ya fi ta sanin ko me.